To ban san hadisin nan sosai a aikace ba sai da na zama shugaban hukumar Hizba. Aka bani ma'aikata 10,000, 'yan Hizba 10,000 a kan lokal gama 44. Kuma aka ce a yi umarni da kyakkyawa, a yi hani da mummuna. Mala shi duk mutanenmu ne suke mummuna. Sai ka je wani gida za ka yi operation, sai a ce na sarki wane ne, ko na Alhaji wane ne, ko na Mr. wane ne. Kuma ya bayar an zuba karuwai ana shan giya. Kuma kai ya fafi ƙarfin taka hular. Wataƙila ma ya sa a kwaɓe taka hular. In ka taɓa masa kaya, zai iya zuwa ya je ya samu gwamna ce, kai yanzu kai zaka naɗa wannan yaron ya zo ya ci mutunci na, cire shi. Zai ce yasa. Sai ka ɗauko fayil da safe za ka ofis, ka ji an sanar cewa mai ba gwamna shawara ko sakataren gidan gwamnati ko mai information officer ya ba da sanarwa cewa an kwaɓe mai girma kwamandan Hizba. Wani munkarin in ka gan shi sai ka yi da baki, wani munkarin in ka gan shi sai ka yi da hannu, wani munkarin kuma sai ka kishi a zuciya kai Allah ya isa ka wuce. To wannan hadisin sai an ɗora maka nauyi sannan zaka san inda yake aiki sosai. Sai ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka da basirarka da hikimarka, in ba haka ba sai ka jawo aikin ya rushe gaba ɗaya. Ka yi amfani da basira. In aka zo aka ce an binciko gida kaza ga abin da aka yi, sai ka ce to na farko gidan waye, yaushe ake yi, su waye suke yi, a wani lokaci suke yi? Sai a ce ai da Mr. Wane ne, da Honorable wane, da Excellency wane, nan suke haɗuwa suke shan giya. A je a kamo su, malam ci a ka a kamo su. To ya za a yi? Na ce a yi non-arrest operation. A je gurin a yi kwabo da mota, a tada ƙura, a dawo. Ya je a tada ƙura, hankalin sai ta kai, me faru? Ai zuba ne suka kawo farmaki. Allah to ku sha da gudu mana. Dama ko sun tsaya ma ba kama su za a yi ba, so da ake su dan san ana aikin kuma su firgita. To aiki da musulunci malam ba ƙaramin wahala ba ne wannan fa a tsakanin musulmi kenan, ba wai waɗanda ba musulmi ba. A tsakanin musulmi wasu dattin zuciyarsu yayi ƙarfin da za su iya ruguje hukumar musuluncin an taɓa musu abin da suke na ɓarna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisin wanda yake kunshe da hikima. Yace wani abin kayi da hannu, kai talaka ka sai mu ƙwace kwalban mu fasa,